Mu wannan Juma'a, wato Juma'a ta uku bayan watan Ramadan, wadda gamu a wannan masallaci, masallaci namu na biyu a cikin wannan gari na Jimeta a wannan jiha ta Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda take da helkwata a garin Jos, wacce marigaya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi da sauran malaman sunna da suka gabata. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata, na birane da ƙauyuka duka gabaki ɗaya, Allah ji kansu da rahama. Mu da muke raye muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwarmu albarka, da mu da matanmu da 'ya'yanmu da malumanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, masu mulkinmu da 'yan kasuwarmu da sauran dukkan al'umma baki ɗaya na ƙwarai. Muna roƙon Allah ya ƙara mana taimako ya kuma ƙara mana albarka, Allah ya datar da mu. To 'yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, a daidai irin wannan lokaci akan tura malama zuwa masallatai, wato na cikin gari da kewaye, da almajirai irinmu, domin gabatar da wa'azi na musulunci kafin isowar imam. To ba ma cikin wannan gari da kewaye ba, hatta dukkan ƙasa Najeriya, kai har ma ka haɗa da ƙasashen makwabta, a dai yadda wannan ƙungiya take. To idan da za ka je masallaci a yanzu, za ka samu ana gabatar da nasiha na jan hankalin al'umma don su ɗori akan aiki na ƙwarai da kuma nisantar miyagun ayyuka. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara wajen sauraro mai kyau da kuma karɓan abin da za a gaya mana da kuma sa shi cikin ayyuka. To yan uwa musulmi, darasinmu na yau darasi ne wanda yake babba ƙwarai da gaske, domin dama kowane darasi ma babba ne, amma darasinmu na yau zai gudana ne akan abin da ya shafi kaffin lisan, wato kame harshe, wattiƙawa itharul fitna, da kuma nisantar tayar da fitina a cikin al'umma. Wannan shine darasinmu na yau. Musulunci ya yi bayani akan kame harshe. Musulunci ya yi bayani akan nisantar ta da fitina. Ayoyi a cikin Alkur'ani suna nan da yawa, hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan da yawa waɗanda suke magana akan irin waɗannan ayyuka. Sannan kuma malamai sun yi jawabai daban-daban akan irin waɗannan al'amura baki ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne mu lura mu gane. Allah Maɗaukakin Sarki, khalaqana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, wa afdala khalqana ala sa'iril makhluqat, Allah ya fifita halittar mu akan sauran halittu ga baki ɗaya. Faddalana Allah ala sa'iril makhluqat bil aqli wa tafkir. Allah ya fifita Matsayar ɗan adam akan sauran halittu da abubuwa kamar haka ciki, Allah ya fifita ɗan adam da hankali akan sauran dabbobi. Sannan Allah ya fifita ɗan adam akan sauran halittu dangane da samun tunani mai kyau. Sannan Allah ya fifita ɗan adam haisu kallafahu bishara'i, ta yadda Allah ya ɗora wa ɗan adam shari'o'i wanda ake da buƙatar wato ɗan adam ya lura ya kiyaye. Ya lura ya kiyaye waɗannan abubuwa da Allah ya fifita shi da su, domin kada mutum ya yi ƙoƙarin ya daidaita halittarsa da ta dabbobi. Saboda haka tunanin ɗan adam ya ci ya sha, haka tunanin dabbobi ma. Tunanin ɗan adam ya kusanci mata, haka tunanin dabbobi ma. Amma tunanin mai addini wanda yake mai hankali mai tunani, to ba haka yake ba. Yanzur wa yabsur wa yatafakkar amma aujaba Allahu alaihi. Zai duba, zai hango, zai yi tunani akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajauta shi a gare shi. To tunda Allah ya halicce mu akan abin da yake so, wani abu ne? Shine ibada. Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wato shi ɗan adam an halicce shi don ya bautata wa Allah. Allah cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bautata min, in ji wa? In ji Allah. Saboda haka bautan nan kuma sai malamai suka yi mana bayanin cewa al'ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Idan aka ce ibada, wato suna ne wanda ya tattaro dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi, min al-aqwal, na daga maganganu. Kun ga magana la takunu illa bil lisani, ba ta kasancewa sai da harshe. Wal a'mal, da kuma ayyuka, allati takunu bil jawarih, wadda wayannan ayyuka suna kasancewa ne da gabbai. To wannan shine abin da ake nufin ibada. To tunda magana tana daga cikin ibada, kuma cikin irin ayyukan da yake Allah yake so ana bautata masa da magana, to kun ga magana ne ya kamata mutum ya tunani a kanta. Kar mutum ya saki bakinsa ya faɗa abin da yake so, ya faɗa abin da ya ga dama. To yin haka ba tsari ba ne na musulunci. Saboda haka musulmi yana da ƙa'ida, yana kuma da ƙaidi na abin da ya kamata ya faɗa da abin da ya kamata ya nisanta. Don haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne mu lura mu gane. Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana a cikin Alƙur'ani ya ce, ma yalfizu min ƙaulin illa ladaihi raqibun atid. Dan adam babu wani lafazi ko wata magana da mutum zai faɗa face tare da shi akwai raqibu da atidu. Wato su ne mala'ikun da aka wakkala ma kowane ɗan adam Suna lura da abin da mutum zai aikata da abin da zai faɗa. Saboda haka kowane ɗan adam daga cikinmu Allah ya wakkala mala'iku guda biyu a gaji. Allah duba can na kamar ƙur'ani ne da takalmi a jere a can. In haka ne kuma wancan ajiya da aka bai daidai ba. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a lura idan mutum zai yi magana. Ya kamata ya san maganar da ta dace ya faɗa, ya kuma san me aƙibar abin. Kaga kenan akwai buƙatar tunani. Shi yasa malamai suka yi magana, mal afdalu, menene ya fi daraja bayan al'aqal wa tafakkur? Menene ya fi daraja a wajen ɗan adam tsakanin hankali da tunani? Wanne ne mafi daraja tsakanin hankali da tunani? Saboda haka malamai wasu suka ce hankali ya fi muhimmanci a matsayin a wajen ɗan adam. Waɗansu suka ce a'a, at-tafakkuru afdal, tunani shine mafi muhimmanci akan hankali. Amma da tattaunawa ta yawa sai suka dawo gaba ɗaya suka yi ittifaki, hankali ba shi da amfani idan babu tunani, tunani ba shi da amfani idan babu hankali. Saboda haka da hankali da tunani abu ne wanda suke tafiya tare. To wanda duk Allah ya ba shi tunani ya ba shi hankali, to idan ya tashi yin magana zai lura da magana da zai faɗa. Don kun ga za ku gane wannan magana zahira, ana iya samun mahaukaci yana da tunani, amma tunanin nasa mara kyau ne ai. Ya ɗauki leda, ya ɗauki mushe, ya ɗauki wane ne tsammo kara ya tara, yana ganin kamar abin amfani ne a wajensa. Sannan kuma idan ya kama tafiya sai ka ga da sauri kamar za shi wani waje mai amfani, can ya je sai ya kwana kuma ya dawo, bai san me zai aikata don babu tunani, a babu hankali. Amma tunaninsa wani abin da yake aikata tunani ne a wajensa, amma da yake babu hankali tunanin bai masa amfani ba. To saboda haka dole ne a samu hankali da tunani su zamanto suna tare a jikin ɗan adam don su yi masa amfani. Saboda haka wajen magana wajibi ne mutum ya zaɓi kalmomi, ya san wadda zai faɗa. Hankali shi zai baka dama da tunani shi zai baka dama wace magana ce wanda ta cancanta a gaya wa Allah, wace ce bata cancanta ba, wace magana ne ta cancanta a gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wace ce bata cancanta ba. Kaga hankali da tunani su za su yi ittifaki su bambance irin wannan matsaya. Haka idan aka dawo ƙasa sai ka gane wace magana ce za ka gaya wa iyayenka tana da bambanci da magana da za ka gaya wa abokinka, tana da bambanci da magana da za ka gaya wa malaminka, tana da bambanci da magana da za ka gaya wa sarkinka, tana da bambanci da magana da za ka gaya wa shugabanka. Don mai hankali da tunani sun haɗu sai suka baka dama kana bambance matsayar kowa daga cikin wanda ya kamata a yi magana da su. Sannan wannan shine yake ba mu dama mu gane idan za mu yi magana sai mu san maganar da za mu iya cikawa idan muka faɗa, kuma mu gane wadda ba za mu iya cikawa ba. Sai mu gane bambancin ƙarya.
Sai mu gane bambancin gaskiya. To bayan da za a yi mutum a cikin maganarsa ya gane bambancin gaskiya da ƙarya, sai in yana da hankali da tunani. Saboda haka kana iya samun wani yana ganin yana da hankali amma ba da tunani, sai ya rinka shirga ƙarya da gangan, kuma ba irin ƙadar da shari'a ta yadda a yi ba. Saboda haka kun ga wannan bai dace ba. Don haka ne Allah yake zargin mutane. Allah madaukakin sarki cewa wallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Allah ce ya ku masu imani. Kun ga masu imani ba ka zarga, wanda ba shi da imani ba ma ta tasa ake ba, ba a ma maganarsa shi a cikin tsari. Mai imani ake magana, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗin abin da ba za ku aikata ba? To kaga a tsarin musulunci idan za ka yi magana kar ka yi ƙarya, ka san ba za ka aikata ba ka faɗa. A tsarin musulunci kar ka yaudara, ka san ba za abin ba zai yi ba ka ce za a yi. A musulunci kar ka yi ha'inci, ka san wannan magana ba haka take ba ka ce haka ne. To wannan tsari na musulunci ya kore wannan. Allah ya ce kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Laifi ya girma ƙwarai da gaske a wajen wa? A wajen Ubangiji. An taqulu ma la taf'alun, ku faɗi magana da ba za ku riƙa aikatawa ba. Saboda haka waɗanda suka fi zamantowa cikin hatsari akan magana babu cikawa su ne malamai. Malami ya fi kowa zamantowa cikin hatsari. Ka tashi kai wa mutane wa'azi, ka gaya musu magana, sai a zo a samu aikinka daban, magana ka daban. Wannan hatsari ya kai ƙarshe. Allah tsare mai kare mu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana duk mutumin da zai faɗi magana ya zamanto ya umarci mutane da kyakkyawan aiki shi bai yi ba, to a matsayin mahaukaci yake. Don Allah ya zargi malamai, ya ce a ta'amuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Yace to ko jama'a, wannan magana da malamai ake, a ta'amuruna nasa bilbirri, shin za ku umarci mutane da kyakkyawan aiki da gyaran hali da kyakkyawar ɗabi'a da sauran abubuwan da Allah yake so, watan sauna an fusa kun ku mantar da kayuwanku? Kun ga idan aka zo aka ce kai dai ka yi aiki da faɗar malam, amma kar ka yi aiki da aikin malam, malam ya ɓaci, malanta ta ɓaci. Allah ya tsare ya kare. Domin malami ana da buƙata ƙauluhu wa amaluhu, maganarsa da aikinsa ya zamanto ma da bihi, yana daga cikin abin da za a yi koyi da shi. Saboda haka lallai ne ‘yan uwa musulmi mu lura da wannan hatsarin magana tana da muni ƙwarai da gaske. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbai, kuma da bayan ya gaya masa, ya gaya masa, ya nuna masa aikace, ya ce kuffa alaika haza, sai nuna masa harshe, ya ce ka riƙe wannan, ya nuna masa ce ka riƙe wannan. Ya ce ya Rasulallah, a ina la mu'akhazuna ma natakallamu bihi, yanzu mu ma riƙe abin da muke magana da shi, idan muka riƙe magana, a muka riƙe harshen mu, ya za a yi mai magana da za a fahimce mu? Sannan sallallahu ya ce masa, kai to Ma'azu, baka fahimci wannan magana ba, kana tsammani akwai wata hanya da za a girbe mutane A jefa su a wuta in ba ta hanyar abin da harsunan suke girba ba? To kaga ƙarya tana ciki. Ƙarya tana girbe mutum ta jefa shi wuta. Yaudara tana ciki, ha'inci yana ciki, munafurci yana ciki, gulma tana ciki, annamimanci yana ciki, da makamantan irin waɗannan duka gabaki ɗaya. Kullu hadhihi al-umur allati zakartuha, dukkan wa'annan al'amura da na ambata, innaha tuntaqu bil lisani, ana faɗinta ne da harshe. Saboda haka fal lisanu sayyidul a'dha, shi harshe shine shugaban gaɓoɓin jikin ɗan adam baki ɗaya. Ma min yawmin yasbahu fihi ibn adam, babu wani wuni da ɗan adam zai waye gari a cikinsa face sai an samu dukkan gaɓoɓin jikinka sun zo sun samu harshe, suna cewa muna haɗa ka da girman Allah, kai ne jagora, idan ka miƙe da kai ne za mu shiga aljanna, idan ka bauɗe da kai ne za mu shiga wuta. Kar ka yadda ka jagorance mu zuwa ga abin da zai hallaka mu. Kowace rana dukkan gaɓoɓin ɗan adam sai sun zan gaya wa harshe haka. To kenan kun ga akwai hatsari mutum ya saki harshen sa ya riƙa faɗin abin da ya ga dama, ko a majalisar ku ta matasa, ko a majalisar ku ta masu kuɗi, ko a majalisar ku ta manyan ma'aikata, ko a majalisar ku ta almajirai, ko a majalisar ku ta malamai, ko a majalisar ku ta dai ga ta nan irin yadda ake haɗuwa a zazzauna. To lallai ne kowa ya hattara ya san me zai faɗa. Ba wai kawai ana neman ka fahimci abin da kada ya jawo maka duka a duniya ba ne, a ba shi kaɗai yake so ka lura ba. Ka lura da abin da zai ja maka damuwa a duniya ka kiyaye, ka lura da abin da zai ja maka damuwa a lahira ka kiyaye. Ka gama matsalar duniya mai sauƙi ce. Idan aka ce duk wani abin da za a yi maka iyakar sanan duniya ya ƙare, a lahira babu bita da ƙulli, yana da sauƙi. Amma matsala ninkawa shine matsala. A duniya ka yi karon da damuwa, a lahira ma kuma tana jiran ka a shaddu. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wala taqahu fi ma laysa laka bihi ilmu. Yace kada ka kuskura ka tsaya kai jan wuya ka jajirce akan abin da baka da ilimi a kansa, baka da yaƙini a kai, ka ce haka ne kuma ba haka ba ne. Don me yasa? Inna sam'a wal basra wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Yace lallai ji da kake jin sa nan, gani da kake ganin sa nan, tunani da kake da shi a zuciyarka, wayannan su ne ɗan adam. Duk wanda ya rasa ɗayan abubuwa guda uku nan ya samu tasgaro a rayuwarsa. Saboda haka to wayannan arziki da Allah ya baka su, kar ka yi wasa da su, domin Allah ya ce za a tambaye ka jinka, me kake ji har kake mai da magana a kai, me kake ji har kake tunani a kai. Kana iya samun wani yanzu in ya zo ya sanya maka wani mawaƙi a gaba, yanda ka san Alaramma ya sa a gaba, ko wato kwata ba za ka samu mana canjin wani lafazi ko na karin murya a magana wani mawaƙi. Yana bi ɗoɗar, ya faɗa shi ma ya faɗa, ya faɗa shi ma ya faɗa, kuma yana jin daɗi har yana kaɗa kai da ƙafa. Kuma wata maganar tana yawa ba yaran ku ba ne ma baka san me ta kunsa ba, watakila zagin Allah ake a wajen, watakila ana saba wa manzo Allah ko ana zagin sa, watakila wata magana ce da take kawo ake kullata da ne jefa cikas a musulunci. Kai kuma ka jajirce kana jin daɗin kalmar, kana cewa Kana ta yinta, kana ji. Wal basra, hakan nan idanunka, me kake gani? A tabsurul khairat am tabsurul shurur? Shin kana ganin alkhairori ne ko sharri kake gani? To wannan yana daga cikin abin da ɗan adam ya kamata ya lura. Kada ka bar idanka komai sai ka gani. Wannan ba daidai ba ne. Ya zama to in za ka gani ka ga alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana daga cikin abubuwa guda biyu wadda ba sa ƙoshi akwai ido. Ido la yashba'u, ido baya ƙoshi bin nazari, da gani. Yau idan da za a zo a ce a kawo wani hotuna ko a kawo wani abin gani, ko me kowa yana so sai ya gani, ya ga wannan ya wuce, ya ga wannan ya wuce, ya ga wannan ya wuce, wannan sai an zo ƙarshe, to sannan sai ya kura. Na biyun shine ya ce haka nan mata ba ta ƙoshi da namiji, saboda haka sai dai ba samu ba. To saboda haka kun ga wannan akwai abin lura dangane da abin da yake na gani. To haka tunani, mutum ya tunani mai kyau. Idan baka da tunani mai kyau, to rashin tunaninka mai kyau sai ya haifar maka da sauraron abin da ba da kyau, sai ya haifar maka ganin abin da ba da kyau, sai ya haifar maka faɗin abin da bai kamata ba, wanda zai zame maka matsala duniya da lahira. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, yana da kyau mu lura. Wani malami yana cewa lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in. Yace kaga harshenka, kar ka kuskura kana sakinsa kana faɗin laifuffukan mutane. Fa kulluka auratu, ya ce kai ma dukanka al'aura ne. Falin nasu alsunun, ko mutane kowa yana da harshe. Saboda haka abin da ka aikata na jafa'i da mummunan al'amari ga mutane, to kai ma haka za a yi maka. Saboda haka wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bin ma'anahu yana cewa to kai ƙoƙarin ka faɗi magana wanda ko ba ka nan idan aka faɗe ta ba za ka samu damuwa ba, za ka ji daɗi, to kar ka faɗin wannan magana. Ka yi aikin da ko ba ka nan aka ce wane ya aikata kaza za ka ji daɗi, wannan babu laifi a ciki. Amma ka nisanci maganar da za ka faɗe ta idan aka zo aka maimaita ta hankalinka zai tashi. Shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa al-ithmu ma haka fi nafsika wa taraddada fi sadrika, kuma wa karita an yatla alaihi an-nas, aw kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallam. Yace shi zunubi shine abin da yake maka kaikayi a zuciya, yana maka kaikayi a zuciya, kuma kana wasuwasi akan wannan abun, kuma ba ka so mutane su ganka. Duk abin da za ka yi kana ƙoƙarin ɓoye idanunka, kana leƙawa wai a bayawa a gefe, to kai tunani mai kyau akan wannan abun, tana iya yiwa ba alkhairi ba ne. Sannan in kuma na alkhairin ne, misali kai da abokinka, in kana da aboki ya zo zai baka wani labari, sai ya leƙa haka, ya leƙa haka, ya ga ba ya ce to zan gaya maka magana. Magana ce ta alkhairi amma baya so ta fita. To kaga akwai buƙatar ka tsara wannan sirri kai ɗan uwa. Saboda haka wannan yana da kyau mu lura mu gane. Don haka tunani idan ya ɓaci, komai ya ɓaci. Shi yasa da yake tunani a zuciya yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi murgatun, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kullu, idan zuciya ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ka ɗauki misali, mutumin da baya faɗin sharri, baya aikata sharri, za ka zama lafiyarsa ƙalau, baya da matsala.
Wajen zama da mutane da ainihin mu'amala da al'umma da kuma wajen saduwarsa da Ubangiji, zai zauna lafiya kalau. Amma idan ka ga mutum ya samu matsala a jikinsa, to ka gane abin da ya jawo masa harshensa. Ai Hausa suna ce dogon baki na mai musu ne. To kuma ka san musu ba a yinsa sai da harshe. To idan ka ga wani jikinsa ya kaca-kaca da jini ko gaɓoɓinsa sun wahala, ta wani dalili? Ta maganar da ya faɗa, kaga bakinsa shi ya jawo masa. Wani sahabi daga cikin sahabbai yana so ya gwada yaron gidansa dangane da kaifin tunaninsa akan abin da ya shafi wato lura da mahimmin ada'a, abu mai mahimmanci. Sai ya ce, to ga akuya ka yanka, ka ɗauko man naman da ya fi kowanne daɗi. Sai ya ɗauko masa harshe. Bayan wani lokaci sai sake yankawa, ya ce ka je ka yanka wani akuya, ka je ka ɗauko naman da ya fi kowanne rashin daɗi a jikinta. Sai ya ɗauko masa harshe. Kuma dama dan ya gwada yana, ya ce to wancan na ce ka kawo mai daɗi ka kawo harshe, wannan na ce ka kawo mara daɗi sai ka kawo harshe. Ka ce, ya ce eh, ai in ka ga mutum ya shiga aljanna harshe shine sanadi. Ya ce in ka ga mutum ya shiga wuta to harshe shine sanadi. Saboda haka kenan duka komai ana nuna mana wato waɗannan su ne abubuwan lura, 'yan uwa musulmi. Don haka ina jan hankalinmu da mu tsayo akan daidai. Kuma magana ta ƙarshe da zan faɗi shine batu akan halin da muke ciki a Najeriya dangane da matsaloli da ake ciki, ganin arha ta musulunci da kuma ganin arha ta musulmai. A zagi musulunci, a zagi annabin musulunci. To wannan fa ba ƙaramin hatsari ba ne. Duk duniyan nan da kuke gani gaba ɗaya, abinda duk yake na jin daɗi gaba ɗaya da nutsuwa, wallahi dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Ai Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ku dubi waɗanda ba su ɗanɗana daɗin musulunci ba, ba su yi amfani da karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ku duba wanda suke daji, kafirai, tsaraici da abubuwan da bai kamata ba, a ci komai ba halacci ba haram, irin da rayuwarsu take. Amma idan kaga mutum tsaf da tsari mai kyau da yanayi mai kyau, to ɗanɗanan musulunci ya shiga gare shi, ko kuma yana tare da albarkacin naso na musulmi ya nasu gare shi. To amma duk da haka waɗansu ba sa gane daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce za su riƙa zaginsa. To kun ga wannan fitina ce wanda tana iya aukar da duniya cikin bala'i. Allah ya tsare ya kare. Domin zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abu ne mai sauƙi ba. Allah yana da rindina daban-daban wanda za su yaƙi wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku ɗauka sai musulmi sun fito sun daki ko sun kashe wanda ya zagi manzon Allah, ana ganin anan ne kawai za a bana. Wallahi Allah yana da rindina iri daban-daban. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana iya kashe shi da wayannan abubuwa. Kuma mun sani mu a tsarin musulunci ba wai kafirai ake kyama kadai ba, duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kashe shi za a yi. Yana na a cikin littattafan musulunci, daidai da kan farcen da za a yanke a jefar, in ka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka rage darajarsa, wallahi kashe ka za a yi. Kuma ba a tuba idan aka zagi manzon Allah akan wannan, musamman in musulmi ne. Musulmi in ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashe shi za a yi, kamar yadda in kafir ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kashe shi, to haka shi ma musulmi idan ya zaga kashe shi za a yi. Sannan kuma idan shi kafir ya zaga misali daga baya tuba, to ba a kashe shi, dan wancan ya a cikin kafirci ne, yanzu kuma ya tuba, al-islam ya jibu ma qablahu. Amma shi musulmi ganganci ne, to ko ya tuba za a kashe shi. Saboda haka Kiristoci su ɗauka su fahimta, ba wai ana kyamar kafircin nasu ba ne kadai yasa don wani ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a musulmi ne wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe shi. Saboda haka amma a hir wanda bai san harkar musulunci ba, kar ya riƙa tsoma bakinsa a cikin musulunci. Kuma jan hankali ga gwamnati, muna labari in ya inganta ana ce za a yi wata zanga-zanga, to wannan ba daidai ba ne.
Gwamnati kada su bari a yi wannan al'amari. Ina kira, ko a ɗaki mutum da shi da matarsa ya shirya zai yi zanga-zanga, to wallahi ya fasa, domin shaidan mugun bawa ne. Allah ya bayyana mana shaidan yana cewa innahu yarakum, inji Allah, huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi shaidan yana nan yana ganin ku ta yadda ba kwa ganin sa. Hanyoyin da zai bullo muku ya kulla muku musiba da damuwa suna nan daban-daban. Amma jami'an tsaro an yi tattalin su don zaman lafiya na kowane ɓangare, don zaman lafiya da to ku yi aikin ku jami'an tsaro tsakani da Allah, ku datse fitina, ku datse tashin hankali. Alfitinatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina a kwance take tana bacci, amma dan mutumin da ya taso ta, to Allah ya tsine masa. Wanda kuma Allah ya tsine masa albarka ba shi da albarka fa. To Allah ka raba mu da tsinuwar Allah, Allah ka raba mu da sharrin shaidan, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a ƙasar nan, Allah kuma ka rufa mana asiri, Allah ka taimaki shugabanninmu da yin adalci na dukkan abin da ya zo ba daidai ba, a ɗauki hukunci a kansa a yadda ya kamata. Don wasu al'amuran suna kasancewa rashin hukunci da rashin adalcin ne yake kawowa. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka yafe mana, Allah ka ƙara mana aminci da zaman lafiya. Shugabanninmu muna roƙon Allah ya ƙara musu fahimta da ganewa, waɗanda suke jahilai a ciki kuma Allah ya ƙara musu fahimta su gano karatun addini yana da kyau a gare su, don babu wani mutumin da za a ce girmansa na matsayin ofis ɗinsa ya fi ƙarfin ya je nemi ilimi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Imam ya zo, zan tsaya a nan da fatan abin nan faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, sau da ne kuskure Allah ya yafe mai, yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.